Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Masu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Bafulatana Return, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji Zainab na cewa idan har ku iyayenmu kuna sa damuwa a zukatanku irin haka, mu kuma idan wani abu ya same ku a sanadin hakan, ya kuke tsammanin za mu yi da rayuwarmu? Yanzu kuwa za mu ci gaba. Ajiyar zuciya Abi ya sauke lokaci guda, kuma ƙwalla ta samu gurbi a cikin ƙwayar idanunsa, ya ce, "Ki yi haƙuri daughter, ni kaina abin ne yake so ya fi ƙarfina. Kaina duk ya kulle duk a sanadin ɓatan yaron nan. Ta ya kike zaton za mu iya kwantar da hankalinmu akan wannan babban al'amarin?" Amma Abi ai ƙarar wayar Abi ce da ta gauraya falon gaba ɗaya ya sa Zainab ta yi shiru tana kallon Abi ɗin. Ƙura wayar idanu ya yi yana kallon sikirin ɗin tare da sunan wanda ke kiran nashi a wannan lokacin. Abokin kasuwancinsa ne wanda za su zauna da su gobe da safe akan harkar kasuwanci. Kuma ya tabbatar da cewar idan mutumin ya san Muzaffar baya nan, tabbas zai cire hannun jarinsa da ke cikin kamfaninsu, kuma hakan babbar tawaya ne a gare su. Fadila da ke ta bugar abincinta ta ɗago ta kalli Abi ta ce, "Ka ɗaga wayar hankalinka kwance ku yi magana da shi. I'm sure of idan har ya yi magana da ni ba zai sake ambatar Muzaffar ba sai dai Fadila. Sai dai Fadila MD of Zafar Enterprises." Taɓa baki Zainab ta yi sannan ta ce, "Amma dai da alamar cewa Fadila Abdulwahab Abdullah za ta yaudari kanta ne kawai wajen haɗa ƙwarewarta da ta namijin duniya kuma wanda ya saba cuɗanya da manya-manyan turawan da suka yi fice a duniya ta ɓangaren kasuwanci kuma ya kai su ƙasa." Zainab ta faɗa hakan yayin da take ƙyalƙyalewa da dariya cikin alfahari. A fusace Fadila ta yi kanta, Zainab ta miƙe da sauri har da gudu ta haura sama ta shige ɗakinta ta murza wa ƙofar ta ki, tana mai ƙara kwashewa Fadila da dariya da ke bugawa mata ƙofar ɗakin kamar za ta ɓalla mata. Haka Fadila ta gama tsayuwarta tana jaraba har ta gaji ta bar gurin. Zainab na dariya bata fasa ba. Babu yadda Daddy ya iya, dole ya ɗaga wayar kuma ya ba su tabbacin cewa Muzaffar zai halarci meeting ɗin ƙarfe 11 na safe daidai. Kallonsa kawai Momi ke yi, fuskar ta ɗauke da mamaki ta ce, "Haba Abi, don Allah, me yasa za ka yi alƙawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba?" Kamar zai yi kuka ya ce, "To ya zan yi da su fi sabilillahi? Ni kan ba ni da wata mafita wadda ta fi haka." Miƙewa kawai Momi ta yi ta bar gurin don ba za ta juri wannan batun ba. A haka lamarin ya kasance. Shi ma Daddy ya miƙe ya bi bayanta. Gyambu, Taraba State. Tun bayan tafiyarsa Rabi ta fara ƙoƙarin yaƙi da sabon da ta yi da Muzaffar, amma kuma sam hakan ya fi ƙarfinta. Dole ya sa ta fashe da kuka saboda rashin sanin mafita a rayuwarta. Ba taɓa zaton cewa shaƙuwarta da shi ta kai wannan matakin ba, amma kuma sai gashi lamarin ya zarta tunaninta da kuma fahimtarta. A yadda take jin zuciyarta a halin yanzu, komai zai iya faruwa da ita. A wannan daren ta yi kuka kamar ranta zai fita, har sai da ta gaji ta godewa Allah tare da miƙa masa dukkan lamarinta. Wallahi da a ce ta san irin halin da za ta shiga kenan a sanadin sabo da Muzaffar, to da bata bari hakan ta faru da ita ba. A haka ta gaji da kukan har wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita bisa ƙaramar katifar ciyawar da ke ɗakin. Wannan kenan abin da ya faru a Gembu, Taraba State bayan tafiyar Muzaffar. Abuja, Nigeria.
Washe gari ko sallar asuba Muzaffar bai samu ba saboda baccin da ya sha kansa. A gaggauce ya tashi ya yi sallar asuba, ko tasbihi bai yi ba, ya miƙe ya koma gado ya kwanta, bai farka ba har sai wajen ƙarfe 10 na safe. Wanka ya shiga ya fito a gaggauce, sannan ya tsaya a gaban wata ƙaramar durowa ɗin da ke gefen closet ɗinsa. Wani envelope ya zaro ya buɗe, sannan ya duba abubuwan da ya yi missing a sanadin ɓatansa. Tsaki ya ɗan ja kaɗan lokacin da ya ci karo da meeting ɗin da zai shiga yau da Mr. Vikram Aditya ƙarfe 11 daidai. Take ya maida takardar sannan ya buɗe ƙatuwar closet ɗinsa wadda ke ɗauke da haɗaɗɗun Korean suit ɗinsa masu masifar kyau. Wata baƙar suit ya zaro a jikin hanger ɗinta ya jefa ta akan makeken gadonsa, sannan ya fara shiryawa cikin sauri. Cikin mintuna ba za su gaza 10 ba ya kammala shiryawa. Wayar da ke gefen gadonsa ya ɗauka ya shiga kiran wayar Solomon, shugaban guard ɗinsa. Ya ce, "I'm waiting for you guys, you should be fast, the time is going." Katse wayar ya yi tare da tsayawa a gaban mirror yana gyara lallausar sumar da ke kansa. Cikin mintuna kaɗan su Samuel suka iso gidan bayan fitar su Abi da kuma Fadila. Motoci ne a jere kimanin guda 12 ƙirar 4Matic C300. Tunda ya fito suka firfito suna jiran fitowarsa. A natse yake takowa gurin cikin takunsa na isa da ƙasaita ya shiga motar suka ɗauki hanyar kamfanin zuciyarsa a dake. Sosai suke share uban gudu, inda shi kuma Muzaffar lokaci-lokaci yakan kalli agogon fatar da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. A babban katafaren kamfaninsu suka samu matsaya suka faka motocin cikin hanzari da azama. Duka guard ɗin suka fito suka tsatsaya suna masu jiran umarni. Solomon ne ya ƙaraso jikin motar da Muzaffar ke ciki ya buɗe masa, sannan ya fito yana mai gyara zaman su Korean suit ɗin da ke jikinsa. Sai da ya tsaya kimanin 2 minutes sannan ya nufi cikin kamfanin, guard ɗinsa na take masa baya. A bakin conference hall ɗin da suka saba meeting da manyan masu hannun jarin da ke kamfanin nasu ya tsaya daidai lokacin da Fadila ta miƙe tana gabatar da jawabinta wanda take da tabbacin akan zai kawo wa kamfanin nasu ci gaba na musamman. Tana cikin jawabin kenan ƙofar gilas ɗin da ke gurin ta buɗe, take Muzaffar ya bayyana yana mai takowa zuwa inda mutanen da ke cikin gurin suke zaune. Wani irin zaro idanu Fadila ta yi saboda tsabar firgici da mamakin da ta samu kanta a ciki. Lokaci guda kuma maganar da take ƙoƙarin faɗa ta maƙale mata a maƙoshinta. Shi ko Abi gaba ɗaya ya ma kasa motsin kirki, illa kafe shi da ya yi da idanunsa yana kallon jarumin ɗan nasa tamkar a mafarki. Muzaffar bai dire a ko'ina ba sai a gaban majigin da Fadila ta saita tare da zare shi. Ya juya yana kallonta da lumsassun idanunsa, lokaci guda kuma ya ɗauke idonsa a kanta ya fara gudanar da abin da ke gabansa. Wani malolan takaici ne ya taso mata ya tokare mata maƙoshi. A fusace ta raɓa ta gefensa ta wuce ta koma gefen Abi ta zauna, lokaci guda kuma ta fashe da kuka. Ko ta kanta Abi bai bi ba saboda yadda zuciyarsa ta cika da tsananin farin ciki. Kallonsa kawai Abi ke yi, fuskarsa a ɗauke da wani ƙayataccen murmushi, lokaci guda kuma ya zube a ƙasa yana mai sujudu shukur ta nuna godiyarsa ga Ubangijin Al'arshil Azim wanda ya bayyana masa ɗansa guda ɗaya tilo da ya mallaka a duniya. Wani awa cur suka kwashe tare da Bikram Aditya sannan suka fito daga meeting ɗin, kowa fuskarsa ɗauke da murmushi except MD Fadila wadda take jin kamar takaici zai kashe ta. Suna fita, Abi ya kama hannun ɗansa ya riƙe gam, lokaci guda kuma ya fashe da kuka ya ce, Me yasa ka yi haka, ɗana? Me yasa ka yi haka? Shin ka san a wani irin hali ka tafi ka bar mahaifinka Muzaffar? Jikinsa ne ya masifar sanyi lokaci guda kuma ya zube gwiwoyinsa biyu tare da haɗe hannayensa duka biyu alamar roƙo, yana kallon mahaifin nasa ya ce, "Ina mai baka haƙuri akan dukkan abubuwan da suka faru duk a sanadin rashi na, Abi. Na tabbata hakan ya taɓa zuciyarka sosai, Abina. Don haka ina mai baka haƙuri akan hakan tare da tabbatar maka da cewar ni ma kaina na yi kewarka ta yadda bakina da gaban jikina ba za su iya misalta maka hakan ba. Don girman Allah Abi, ka yafe min please." Muzaffar ya faɗi hakan yayin da hawaye ke bin gefen fuskarsa. Hannunsa ya sanya yana sharewa Abi hawayen da ke sauko masa ya ce, "Wannan hawayen kaɗai ya isa ya sa na ga ba daidai ba a rayuwata, Abi. Don Allah ka yi haƙuri kuma ka yafe min laifina." Ajiyar zuciya Abi ya sauke ba tare da ya iya tsayar da ƙwallon da ke sauko masa ba ya ce, Amma ina ka tafi haka har ka iya nisa da mu kimanin lokaci mai tsayi irin wannan?" Kasa kallon Abi yayi lokaci guda kuma ya kalli ƙofar gilas ɗin da ke ofis ɗin ya ga babu kowa, sannan ya kama hannun Abi ya ce, We will talk about it later, Abi. It's a long story, please." Ya faɗi hakan yana miƙewa da sauri yana bin kowace kusurwa da ke cikin ofis ɗin Abi ɗin da manyan limsassun idanunsa, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Abi, zan koma gida yanzu tunda na gama gabatar da abin da ya dace, but I'm sure of mommy will ask me many questions about inda na je har na kwashe kimanin tsawon wannan lokacin bana tare da ku. But don Allah Abi, idan mun je gida kar ka barta ta yi min waɗannan tambayoyin. Kar ka barta ta yi min wata tambaya wadda za ta bani wahalar amsawa akan wannan al'amarin, please." Cike da ƙosawa da maganganunsa Abi ya ce, "Dole ne ka amsa mana duk tambayoyin da suke bakinmu tunda har ka iya barinmu ka tafi wani guri ba tare da saninmu ba. Kar fa ka manta, rabon da na sake sanya ka a idanuna tun daren wata Litinin da muka rabu da kai akan washe gari za ka wuce London sai yanzu. Don haka ya zama wajibi ka sanar da ni gidan uban da ka tafi ba tare da sanin iyayenka ba, idan har ni ne ubanka ba wani ba." Zaro ido Muzaffar ya yi zuciyarsa gaba ɗaya a dagule, tabbas ya san yau dai kam ba shi da wata mafitar da za ta sa Abi ya janye ƙudurinsa na sai ya sanar da shi inda ya je. Baya jin zai iya sanar da Abi ainihin abin da yake ɓoye masa, saboda ya san zuciyarsa da kunnuwansa ba za su taɓa iya ɗaukar maganar ba. Don haka sai ya kama Abi da manyan limsassun idanunsa kawai sai ya fashe mishi da kuka kamar Allah ya aiko shi. Take hankalin Abi ya yi masifar tashi, ya miƙe da sauri yana tambayarsa dalilin kukan nasa. A zuciyar Muzaffar ba ƙaramin dariya abin ya bashi ba, amma da yake ɗan duniya ne sai ya sake rushewa Abi da wani ɗan iskan kukan da ya fi na farko ma. Ya ce, "Don Allah Abi, ka daina tambaya na akan inda na je. Please, idan har lokaci ya yi wallahi na yi maka alƙawarin zan sanar da kai komai. Please Abi, ka yarda da ni don Allah." Ya faɗa yana shirin ƙara sakin wani sabon kukan. Da sauri Abi ya dakatar da shi ta hanyar rungume shi yana faɗin, "It's okay ɗana, kukan ya isa haka nan. Abinka ya yarda da kai, don haka ka tsayar da wannan kukan kaji." Kashe ido ɗaya Muzaffar ya yi yana kwasan dariya marar sauti, sannan ya zare jikinsa daga na Abi a shagwaɓe ya ce, "Abi, mu je gida, wallahi ina so in ga su Zainab da Momi." Murmushi Abi ya saki sannan ya kama hannunsa ya riƙe gam ya ce, "Da fatan ka tanadi bayanan da za ka yi wa 'yan jaridan da na sa a tara maka su a waje." Ɗan ware manyan idanunsa ya yi kaɗan sannan ya turo jan lips ɗinsa gaba ya ce, "Abi, ni kan ban shirya magana da su ba, don Allah a bari sai gobe mana." Jansa Abi ya yi suka fita yana masa dariya har farfajiyar gurin da 'yan jaridan suke. Dandanan suka shiga jera masa tarin tambayoyi yana ba su amsa har kimanin mintuna 10, sannan suka sarara masa suka tafi. Nan da nan kuwa zancen bayyanar Muzaffar da CEO of Zafar Enterprises ɗin ya cika garin lungu da kuma saƙo.
Ko ina ka buɗe ba abin da ake tattauna a kai face bayyanar tasa, abinka da ɗan manyan mutane. Bayan sun kammala hirar da 'yan jarida ne suka shiga mota guda tare da Abi, still yana riƙe da hannunsa, guard ɗin Muzaffar ɗin na take musu baya. Sannan motocin suka fara fita a cikin jerin gwanon nasu kamar yadda suka saba. Duk abin da ke faruwa Fadila na kallo ta window ɗin glass ɗin da ke ofis ɗinta. Fuskarta duk ta yi ja alamar ta jima tana kukan baƙin ciki da ta ɗora wa kanta a banza a wofi. Lokaci guda ta sake haɗe kanta da gwiwa ta ƙara fashewa da kuka, inda wani ɓangare na zuciyarta ya samu gurbin cika da zallar tsanan Muzaffar ɗin. Kamar mahaukaciya ta ɗauki system ɗin da ke kan tebul ɗinta ta yi jifa da ita, ta bugi bango ta fashe, sannan ta ɗora hannu a ka cikin ɗaga murya ta ce, "Me yasa kake shiga tsakanina da ɗaukaka ta ne Muzaffar? Wallahi na tsane ka, na tsane ka kamar yadda na tsani mutuwata. Sabida kai ne mutum na farko a rayuwata da ya gina min katangar ƙarfe a tsakanin ni da ɗaukakata da nake ganin tawa ce," ta faɗa tana ihu kamar zarariya. Ɓangaren Muzaffar da Abi kuwa hankalinsu kwance suka isa katafaren ƙofar gidan nasu. Wani ɗan ƙaramin abu ne mai kama da remote Abi ya matsa, take gate ɗin ya buɗe kansa da kansa, motocin suka danna kai zuwa ciki. A hanzarce Solomon suka firfito kana suka buɗe wa uban ke ciki suka fito a natse. Muzaffar ya zagayo ta side ɗin Abi tare da kama hannunsa suka nufi main ƙofar falon da ke gidan. Kana kallon su zaka ga irin zallar kamar da suke da juna game da farin cikin da suke ciki. Da sallama suka shiga falon, wanda hakan ya yi daidai da fitowar Momi daga kicin, hannunta ɗauke da glass cup mai ɗauke da ruwa mai sanyi a cikinsa. Take ta saki kofin ya faɗi ƙasa ya tarwatse, bakinta na rawa ta shiga nuna ƙofar falon ba tare da ta iya furta komai ba. Sosai idanunta suka cika da tarin ƙwalla game da wani irin karaji ta fara takuwa zuwa gabansa, idanunta na tsiyayar da ƙwalla har ta iso gabansa ta tsaya. Lokaci guda kuma ta miƙa hannunta na dama zuwa ga kyakkyawar fuskarsa tana mai sakin kukan da ta daɗe tana dannewa. Rungume shi ta yi ƙam a jikinta tana kuka. Jikinsa ne masifar sanyi. Lokaci guda kuma ya ji tausayinta na mamaye duk wata gaɓa da ke jikinsa. "Mom, why are you crying like this? Please Mom, don Allah ki yi shiru. Wallahi hakan yana taɓa zuciyata sosai." Zare jikinta ta yi daga nasa tana mai zubar da hawaye wanda ya fi kama da na farin ciki ta ce, "Ina ka shiga tsawon wannan lokacin ka bar mu da ciwon kewarka a zukatanmu?" Share mata hawaye da farin hankicin da ke hannunsa, sannan ya kama hannunta suka ƙarasa cikin falon ya zaunar da ita tare da zuba ƙafafunsa a ƙasa suna masu fuskantar juna ya ce, "Wannan magana ba ta yanzu ba ce Momi. Ni dai fata na bai wuce ki dakatar da wannan kukan da kike yi ba. Wallahi Momi, kukanki yana ɗaga min hankali. Don Allah ki yi shiru please, na roƙe ki." Ajiyar zuciya Abi ya sauke sannan ya kalle ta ya ce, "Ki yi haƙuri ki bar kukan haka nan. Ki yi haƙuri ki bar kukan haka nan. Tunda dai damuwar tamu ta yaye gaba ɗaya, sai mu ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya wadata mu da wannan ni'imar." Zainab ce ta shigo falon fuskar ta a haɗe kamar za ta yi kuka ba tare da ta lura da Muzaffar wanda ke zaune bisa kafet ɗin da ya yi ma ƙaton falon ƙawanya ba. Ta kalli Abi ta ce, "Don Allah Abi, kalli abin da ya Fadila ta mawayana don kawai na gaya mata gaskiya." Ta faɗa hakan idanunta na zubar da ƙwallon takaici. Hannu Abi ya miƙa mata alamar ta zo gare shi, ba musu kuwa ta nufe shi ta zauna a gefensa tana sakin wani irin kuka. Murmushi Abi ya yi sannan ya ce, "Ya isa haka nan, in dai waya ce silar zubar hawayen Zainaban Abi, to ya zama dole a gare ni in siya miki duk wayar da kike so." "A'a Abi, ni nan zan siya wa ƙanwata waya, ba sai ka wahalar da kanka ba tunda har tana da ni," Muzaffar ya faɗi hakan yana murmushi. Da wani irin mamaki game da kaɗuwa Zainab ta kalli direction ɗin da Muzaffar ɗin ke zaune. Sai faman murmushi yake mata. Da gudu ta miƙe daga gefen Abi ta nufi Muzaffar ta rungume shi tana kukan farin ciki. Zara ta yi daga jikinsa yana binta da hararar wasa ya ce, "See you, ji yanda kike kuka kamar wata goyon kaka."
Buge masa hannu ta yi tana turo baki ta ƙara hugging nasa sosai. Dariya kawai Abi ya yi, sannan ya miƙe yana kallon Muzaffar ya ce, "Oya, tashi mu je falo na, I want to talk to you about something." Miƙewa ya da sauri ya ce, "To ranka shi daɗe Alhaji Abi." Gaba ɗaya falon dariya suka yi. Sannan Abi ya kama hannunsa suka bar falon zuwa harabar gidan ta baya, inda makeken garden ɗinsu wanda aka ƙawata da abubuwan more rayuwa da jin daɗi daban-daban. Mumbai, babban birnin Indiya. Cikin makeken falonta na alfarma, hannunta ɗauke da system wadda ke ajiye a gefenta. Idanunta manne da wani farin gilas wanda ya fi kama da na ƙara ƙarfin gani. Daga yadda ta nutsu tana kallon system ɗin kaɗai za ka fahimci cewa akwai abin da take yi mai matuƙar muhimmanci a ciki. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan.